تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Jazakumullahu khairan. Wannan ayar ita kadai muka doka a matsayin bayani na hatsarin sihiri, ita kadai ta isa ta nuna mana hatsarin sihiri. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Allah yana bayani akan Yahudawa wanda suna ɗaya daga cikin al'ummomi mafi haɗari a wajen al'amari na sihiri. Hatta a yanzu zaman da ake a duniya ba sihiri, tataccen sihiri kamar al'umma ta Yahudawa, wanda dalilin sihirinsu, dalilin ƙwarewarsu a wajen sihiri, dalilin takama da sihirin da suke yi, Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da abubuwan mamaki. Domin shi sihiri daga cikin aikinsa shine abun mamaki, ya nuna maka wani abu na mamaki. Sai sa suke ce mishi as-sihru huwa sarfu shay'i an haqiqatihi. Shine a juye abu daga yanda yake. Kana ganin wannan kare ne, amma kuma sai a nuna maka mutum ya shiga cikin ta duburarsa ya hoto, alhali kuma ba gaskiya ba ne. An juya maka idanu ga yanda abun yake, amma ya koma ga yanda yake. Kana lahiya lau, sai a juye kaka koma baka da lahiya. Shine ma'ana wannan sihiri. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya lura da Yahudawa suna takama da sihiri, suna alfahari da shi, sai Allah ya turo musu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya zo musu da abubuwan mamaki wanda suka yi waɗanda suke da, wanda dalilin wannan yasa aka samu da yawa daga cikin masihirtan nan suka musulunta, suka bi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, domin sun ga kankat, sun ga ƙul'uwar daka, sun ga wanda ya hisu abun mamaki, kun ba tare da surkulle da ƙarya ba, a gaskiya daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yake zargin Yahuda, yake cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Yahudawa sun bar abin da Allah ya sabkar musu na littafin At-Taura, suka bi abin da ake gai dangane da mulkin Annabi Sulaiman. Menene ake gai dangane da mulkin Annabi Sulaiman? Shine Yahudawa sun kasance suna cewa Annabi Sulaiman masihirci ne. Dan me yasa? Dan sun ga yana sarrafa aljannu yanda yake so. Alhali kuma wannan daga Allah ne maɗaukakin sarki, dalilin addu'ar da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam yayi. Sai Allah ya basa matsayi na yana murkal aljannu suna masa abin da yake so. To su kuma sun saba mai mulkin aljannu, mai ta'amuli da aljannu shine mai sihiri. Kawai sai suka ce Annabi Suleiman ai masihirci ne. To shine sai Allah ya karyata su yake cewa wa ma kafara Sulaimanu ai wa ma sahara Sulaiman. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam bai yi sihiri ba, walakin na shayatin kafaru. Sai dai shaidannu su ne suka yi kafurta, su ne suka yi sihiri sai suka kafurta. Malamai suka ce a wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana nuna cewa ai shi sihiri kahurci ne, wanda yake sihiri ya kama hanya ta kahurci, in bai zamanto kahuri ba kwata-kwata to yana akan gaba ta kahurci, yana a ɗaya daga cikin manya-manyan laihuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da cewa as-sab'ul mubiqat, ma'ana laihuka guda bakwai wanda suke saurin halaka mutum. Daga cikin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zano wa sihir da sihiri. Don haka da a ce sihiri cutarsa da haɗarinsa shine ya kaɗa mutum a cikin kahurci kawai ya tsaya, da ya ishi ya nuna hatsarinsa. Idan muka zo kuma a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo a wajen boka ko kuma ɗan duba ya tambaysa game da wani al'amari kuma ya gaskata shi wannan al'amari, ya gaskata wannan al'amarin da ya basa, to ya kafurce ma Annabi Muhammad Abin da aka sabkar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kuma aka ce ka kafurce ma abin da aka sabkar ma Annabi Muhammad, ana nufin ka kafurce ma mi? Alqur'ani. Idan kuma ka kafurce ma Alqur'ani, kai musulmi ne? Ba musulmi ba kake, kenan ka kafurta. Ƴan uwa masu girma, wai wani zai iya cewa to takan iya wa in je amma ban gaskata ba, ya gaya mini sai in karyata. To kai ma baka tsira ba, domin a wani hadisi makamancin wannan sai manzo Allah yake cewa man ata kahinan aw arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbalu lahu salatun 40 yawman. Duk wanda ya zo a wajen boka ko dan duba ya tambaye sa wani abu, mutlakan, ba a ce ya gaskata ko ya karyata ba, tambayar sa kawai kai. An gane da kyau ko? Manzo Allah ya ce dalilin wannan ba za a karɓar maka sallah kwana 40 ba. Ba wai ka gaskata abin da, a'a, ka je wajensa kawai ka tambaye sa fatawa, ka tambaye sa me yake da suna, an mini sata, sai ya maka duba ya gaya maka ai ga wanda suka ce ka hanya ko bokan nan gaskiya yake, ka ƙarya yake. Duk da ka ce ƙarya yake, to kuma ka kana har yanzu a cikin halaka, domin ba za a karɓar maka sallah kwana 40 ba. Ba wai wannan yana nuhin kuma ba za ka yi sallar ba. Malamai suka ce za ka yi sallar, amma kuma ba za a mi ba, ba za a karɓi sallar ba kowace iri, ta nafila da ta farilla, in kai ba za a karɓa ba, ita ce ukubarka. Kuma dole sai ka yi sallar, domin kuma in ka bar sallar kuma ka fara a cikin wani laifi na daban. Don haka ashe duk musulmin da ya damu da musuluncinsa, duk mumunin da ya damu da imaninsa, tabbas zai nisanci bokaye, zai nisanci sihiri, zai nisanci ‘yan duba. ‘Yan uwa masu girma, daga cikin hatsarin bokanci a cikin al'umma, anna fihi al-idraru bin nas. A cikin bokanci akwai cutar da mutane. Shi yasa idan muka lura, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yata'allamuna ma yadurruhum, suna koyan abun da zai cutar da su, wala wa ma yanfa'uhum, wala yanfa'uhum, kuma ba zai amfane su ba. Ashe kai tsaye sai Allah madaukakin sarki ya nuna shi sihiri gaba ɗayansa abun da ke a cikinsa shine cuta. Ko da ka samu biyan buƙatar ka, to na wani ɗan lokaci ne, turkar ragon laye ne Allah yake maka. Domin masihirci ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Duk wanda yake sihiri to baya samun kwanciyar hankali a cikin duniya. Domin shin yake kamar yadda yake sihiri yana ma ƙulla ma wasu, to jin yake wasu ma suna nan suna ƙulla masa. Da ya ga wani ya zo da wani ɗan bunsuru baki baki a cikin anguwa, sai ce anya ba na abu ne ake so a ƙulla mini. Da ya zo a masallaci an yi daidai, wani ya sauya masa takalmi, sai ce an ɗauke min takalmi dan aje a yi mi, dan aje a yi sihiri da shi. Wannan zan iya cewa ni ga ne ba yau ba. A garinmu, anguwarmu, akwai wani ɗan sarki mai kuɗi ne. Masallacin anguwar, dalilin da yasa ya bar zuwa masallacin shine dan an sace mishi takalmi. Sai ya ce an sace mai takalmi dan aje a mishi sihiri a hana mishi samun sarauta. An gane da kyau ko? Wannan zato ne yake yi. Shi kuma dama masu hikima suke cewa zannur rajuli ala qadri aqlihi. Zaton mutum daidai gwargwadon hankalinsa ne. Abinda mutum yake tunani ko da yaushe, to shi yake tunanin mutane su ma shi suke tunani. Idan yana sihiri, sai tunanin mutane su ma sihiri suke masa. Dan haka Allah madaukakin sarki yake cewa mutane suna koyan sihiri, suna koyan abun da ba zai amfane su ba a duniya, kuma sannan ba zai amfane su ba a lahira. ‘Yan uwa masu girma, daga cikin cutarwar da ke da kwai a cikin sihiri, bayan kai ka cutu, to zai kasance kana cutar da waɗanda kake yi ma. Ta hanyar sihiri ake sawa mutane rashin lahiya. Idan muka zo babban misalin da za mu iya badawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kansa ba a barsa ba sai da aka masa sihiri. Da manzo Allah ya zo a Madina, kamin su ma manzo Allah sun yi masu habbai, domin da manzo Allah ya zo a Madina sai Yahuda suka ce ai za mu yi musu aiki ta yanda in sun zo ba za su samu lahiya ba, bayan wannan kuma matayensu ba za su aihu ba. Haka ko suka yi wannan sihirin, suka fara murna, suka ga sahabbai na rashin lahiya. Haka ko aka yi rashin lahiyan kwana 2 ya bari. Suka ce ba za su aihu ba, haka kuma aka yi, aka samu ɗa na farko da aka aihuwa shine Abdullahi. Sihirin ya lalace. Daga baya suka ce to bar a yi ma manzon Allah. Aka ma manzon Allah sihiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya watanni, a wata riwayar wata 6, yana rashin lahiya. Kan manzon Allah ya hirgice, gashin sai ya birkice, gashin sa sai ya kasance baya ɗamiya wuri guda, sai gashin ya tsaitsaye. Kullum manzon Allah yana ciwon kai, kullum yana zahin jiki. Sai manzon Allah ya riƙa ganin yayi wani abu alhali kuma bai yi sa ba. Amma Ittifakan malamai sun tayi akan cewa wannan bai shahi risalarsa ba, bai shahi sako na annabta ba, ya shahi al'amarinsa da iyalinsa ne, al'amarinsa na duniya. Da ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mahita akan sihiri. Ta hanyar sihiri mai kuɗi nawa ne aka karya arzikinsa? A kwanakin baya mun yi balaguro a Damagaran wajen wa'azi, mun dawo daga wani wa'azi, wanda ya ɗauko mu yana muna hira, mun biyo a wata hanya da ake cema kasuwar Dole. Yana ba mu tarihin kasuwar, ita ce kasuwa ta farko a Damagaran. Ya ce, malam, shekarun baya da aka roshe wannan kasuwar, sai ga mahaukata da yawa sun zamanto masu hankali. Na san duk wanda yake bibiyan labaru ya ji wannan labarin. Dalilin roshe kasuwa da aka yi, sai ga mahaukata da yawa sun samu hankali, wanda asalinsu masu kuɗi ne. An musu sihiri don saboda su lalace, kasuwancin nasu ya taɓarɓare, su wa'incan su ci gaba. Domin sihiri idan an yi sa, turbuɗe sa ake yi. To sihirin da aka turbuɗe a kasuwar, da aka bene sa, sai ga mutane suna samun me? Suna samun lafiya. Ashe kasuwan ne da yawa ya kamata a riƙa bece su lokaci zuwa lokaci, ana sake sabi dan wasu bayan Allah su samu lafiya. Ƴan uwa masu girma, ta hanyar sihiri mace nawa ce aka hana ma aure? Ta hanyar sihiri nawa aka haukatar? Ta hanyar sihiri nawa aka makamtar? Ta hanyar sihiri saurayi nawa aka hana mishi aure? Wannan shine cutarwar da ke da kwai a cikin sihiri. Ƴan uwa masu girma, yana ɗaya daga cikin muni da haɗarin sihiri annahu sababun litard min rahmatillahi ta'ala. Sihiri yana jawo Allah ya kore mutum daga rahamarsa, rahamar Allah ta guje ka, ka zamanto da an ganka an ga muni, da an ga huskarka ba za a taɓa ganin haske ba. Duk wanda ya saba ganin bokaye da masihirta ya san da babu annuri a cikin huskar su. In dai kai mai imani ne, da ka kalle su ka san kai wannan huskar ta yi kamar ta shaidannu. Wannan kuma dalilin sa faɗin Allah Maɗaukakin sarki: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin Yahudawa har yanzu, wanda su ne mafi girma a wajen hatsari, su ne tatattu a wajen sihiri. Sai Allah yake cewa: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, baka gani ba waɗanda aka ba wani ɓangare na littafi, yu'minuna bil jibti wat taghut, suna imani da aljibt. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa aljibtu huwa sihir, ay yu'minuna bis sihr, wat taghut ay ash-shaytan, yu'minuna bis shaytan. Suna imani da sihiri kuma suna imani da shaytanu, ma'ana suna aikin sihiri da shaytanu. Domin shi sihiri asalinsa shi yarjejeniya ce tsakanin aljani da mutum. Kenan sihiri shine yarjejeniya ce tsakanin shaiɗanin aljani da shaiɗanin mutum, akan shaiɗanin mutum yayi wani abu na saɓon Allah, shi kuma shaiɗanin aljanin sai ya biya masa buƙata. Domin shaiɗani me yake so? Shine saɓon Allah, a saɓa ma Allah. Babban saɓo kuma shine shirka. Shi yasa malamai suke cewa masihirci ba zai taɓa zamantowa masihirci ba har sai ya shirka. Akwai wanda za a umurci ya yanke ɗan bunsuru, akwai wanda za a umurta ya riƙa tahiya, ya riƙa shiga ban ɗaki da Alƙur'ani, akwai wanda za a umurta ya rubuta Alƙur'ani da mi? Da jinin haila. Akwai wanda za a umurta ya yi zina da uwarsa kamin ya samu ya zamanto masihirci. Abubuwa na kahurci daban-daban su za ka yi, sannan shaidani ya yarda da kai ya riƙa biya maka bukatarka. Ashe boka da kaji an ce boka, da kaji an ce masihirci, to sai da ya hannun riga da musulunci sannan ya fara yin wannan. To da Allah ya ba mu labarin sai ce suna imani da sihiri da shaidani, a ƙarshe sai yake cewa ula'ika allazina la'anahumullah, wa'annan su ne wanda Allah ya la'ance su. Menene al-la'nu? Huwa tardu ar-rahmatillah, shine korewa daga rahamar Allah. Su ne wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya kore su daga rahamarsa. Ashe duk ƙasar da ake so a ci gaba, a ci gaba, ci gaba mai ɗorewa mai amfani, to dole sai an yi nisa da sihiri. Asali ma tarihi ya nuna babu wasu mutane da suka taɓa ci gaba ta hanyar sihiri. Ka dibi ƙasashen Turai, ƙasashen da suka ci gaba ba ta hanyar sihiri suka ci gaba ba. Domin ana zancen sihiri, to a da sihirin da ake a da ya hime ya na yanzu ƙarhi. To yanzu a da an ci gaba?
Ba a ci gaba ba sai a yanzu. Yanzu wanda zai zo yana gyara moto, da sihiri yake gyaran moto? Wanda zai zo ya katuwar gina, da sihiri yake wannan ginar? Amma kirawo masihirci boka ka ce ya maka gina. An gane ko? Sai dai ya maka ta iska ko kuma ya maka ta mawalki, ka ganta a cikin mawalki shikenan ta wuce. Amma a ardul waqi ba za ka same ta ba. Kinan uwa masu girma, sihiri yana jawo la'antar Allah a ban ƙasa, yana jawo la'antar Allah ga waɗanda suke yin sa. Yana daga cikin hatsari na sihiri annahu yufarriqu bainal ahibba. Sihiri yana raba tsakanin masoya. Kuma wannan shi ma da nassin Alqur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ke cewa yufarriquna wa yata'allamuna.
ويتعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Jazakumullahu khairan. Daga cikin sharrin sihiri a wannan ayar sai Allah ya gayi daga cikin abin da suke shine suna raba tsakanin mata da miji, ma'ana dai suna raba tsakanin masoya guda biyu, a raba mata da miji ko a raba ɗa da ma'aihiyarsa. Wannan kuma akwai wani labari wanda yake na jima da jinsa, wanda abin ya faru ne a makwabciyar ƙasa daga cikin ƙasashenmu. Wata mata ce tana zamne da mijinta. To mijin nata ma'aikacin gwamnati ne, yana da ma'aihiya a ƙauye. Ya kasance yana son ma'aihiyar nan tasa, kullum in ya tashi farkon wanda zai fara kira ita ce ma'aihiyarsa. Kullum in yana aike, in yana magana, ma'aihiyarsa da yake magana. Yanzu wannan matar kawai sai ta shiga hasadar wannan uwar, tana ta hasada, tana ta hasada. Kuma yanzu sai abun ya ƙara ƙaruwa, ya ce zai ɗauko ma'aihiyar tasa ya kawo ta a gidansa ya zamna. Kenan iyakar dai baƙin ciki ko? Wannan shine kenan. Ya kawo ma'aihiyarsa a gida. Idan ya tashi, farkon wanda zai fara ɗakin, farkon wanda zai fara shiga ita ce ma'aihiyarsa. Idan ya shigo, farkon wanda zai fara zuwa wurin ta ita ce ma'aihiyarsa. In ya leda sai ya kai ta ma'aihiyarsa sannan ya kai a wajen matarsa. Yanzu shikenan wannan abin ya tsone mata idanu. Yanzu ya za ta yi ta raba tsakanin mijinta da ma'aihiyarsa? A wannan lokacin sai ta yi shawara ta je a wajen boka. Da ta je a wajen boka ta gaya masa bukatunta, sai ya umurce ta da abubuwan da za ta yi na kahurci, na kaza da me da za a sowa a yayyanka. Duk ta yi wannan, sai aka bata wani garin magani, ya ce mata to ga abin da aljani ya ba da. Wata kwalba ce da garin magani, aka zuba ruwa a cikin kwalbar, sai aka kawo wani lagwani aka sa a ciki. An san lagwani ko? Yara ba san lagwani ba, wannan wanda yake da a ci balbal. Yawwa, aka sa lagwani a ciki. Sai ya ce mata to kin ga wannan lagwanin yana ƙara yi ƙasa, soyayya ta mijinki za ta ƙara ƙaruwa da tsanantar uwarsa. An gane ko? Yana ƙara yi ƙasa, zai ƙara son ki, ya ƙara tsanar uwarsa. Haka take, haka zaki da kin ga ta ragu ki ƙara. Yace amma kada ki bari lagwanin nan ya shige gaba ɗaya. An gane da kyau ko? Dan in ya shige gaba ɗaya akwai matsala. Tace to na gane boka. Ta je da kwalbarta a gida. Yanzu abun da ya yi ɗan tasiri kaɗan, amma dai har yanzu dai yana damuwa da ma'aihiyar. Sai ta ƙara durmuyawa. Har yanzu dai sai ta ƙara durmuyawa. Yanzu babu ruwan shi da ma'aihiyar, amma ma'aihiyar tana a cikin gida. To yanzu ita ya za a iya kori ma'aihiyar daga cikin gida? Yanzu sai ya kasance mijin duk in ba ganin ta ita matar yayi ba, hankalinsa bai kwantawa, ya mamanta da ma'aihiyarsa. Domin abun akwai a nau'in sihiri da suke ce ma bi ta zaizai a ciki. An gane da kyau ko? Yanzu da aka yi ta ga bai kori ma'aihiyar ba, sai ta sa lagwanin gaba ɗaya shige a ciki. A wannan lokacin kawai ya kori uwar daga gidansa. Yanzu sai ya kasance in bai ganta ba ita matar, kansa ke ciwo. Duk inda ta yi yana biye da ita. Yanzu kai ma har ya kai ga wurin aikin ma ya bar tahiya. Shi kawai ba abin da yake so ya zamna gaban yana kallon ta tana kallon shi. In aiki za su yi suna ko ina. Yanzu sai bala'in duniya ya sha mata kai. Ina lahiya miji bai zuwa wajen aiki? Ina lahiya duk inda ne miji na bai da ni? Akwai lahiya ko ba lahiya? Babu lahiya. Yanzu haka ta yi. Yanzu ita kuma har ya ishe ta. Yanzu sai ta nemi mahuta, ya za a yi wannan soyayyar ta rage, don saboda ta zama to bala'i ko wurin aiki da miji zan tahiya. Tana tahiya sai ta isko boka, shi kuma boka ya mutu ya bar duniya. Shi kuma boka shine zai iya walwale sihirin. Yanzu ta tahi, kamin ta komo, tana zuwa sai ta isko mijin nata kai ya cika, kai ya cika, kai ya cika.
Har ya hoshe dan saboda mi? Dan saboda ci tsananin ciwon kai na bai ga wannan matar tasa ba, baya iya haƙurin rishin ganinta. A wannan lokacin mishin ya mutu dalilin wannan sihirin da ta yi, ita kuma uwar an kore ta. Wannan shine sihiri. An raba uwa da mi? An raba uwa da ɗa. Wannan shine sharri na sihiri. Yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Suna raba mata da miji, suna raba ɗan uwa da ɗan uwa. Sarki nawa ne aka ma kurciya ya bar ƙasar su? Ɗan siyasa nawa ne aka ba kurciya? Wannan shi Hausa suke ce ma kurciya. Shi wancan bi ta zaizai na soyayya, shi kuma kurciya na ƙiyayya. A sa ka ka ƙi gari, ko a sa ka ka ƙi wane, ko a sa ka ka ƙi wuri kaza da abin da ya kama da haka. Ƴan uwa masu girma, yana ɗaya daga cikin sharri na sihiri anna uqubata fa'ilihi annahu sababun li fushuwi zina wal liwat. Daga cikin sharrin sihiri shine kasancewarsa dalili ne na jawo yaɗuwar zina da liwaɗi. Ta wace hanya? Domin zan iya ba kuma misali da abin da na karanta a yau kin nan kame in zo a wannan wa'azin. Yalla ma Allah ne nuna mini shi dai saboda in zo in nuna ma al'umma ya zamanto hujja. A ɗaya daga cikin ƙasa, a ɗaya daga cikin garuruwan Nigeria, na ga wannan labarin a wata jarida ta Nigeria, bil akhas a garin Bauchi. Aka nuno hada hoto, aka nuna da dandazon mutane, an kama wani saurayi da wata yarinya yar shekara 4 yana mata hwaɗe kuma a cikin masallaci. Yanzu da aka kama sa aka yi masa duka, aka tambayi sa me yasa kai wannan? Da ƙarshe ya ce ai ba shi kaɗai ba ne, su biyar suke, abokai ne, suna so su zamanto masu kuɗi, shine suka ga wani boka, shine bokan ya umurce su kowanne sai ya yi zina da ɗan yarinya ƙarama, kuma in ya yi zina da ita sai a masallaci, kuma ya kasance in ya yi zina da ita har ya hudo mata jini, ma'ana ya tsage mata mai da suna farji. Domin wannan yarinyar zancen da ake yi tana likita, ya tsage mata farji, domin yarinya ɗan shekara 4, ƙato ɗan shekara 25, ka san akwai matsala. Wai sihiri sai ya yi zina, kuma ba zina ba ko ina ba, duk karuwan da ke a garin ba su ishe shi ba, sai ya yi da ɗan yarinya ɗan shekara 4. Duk wuraren da ke da kwai a garin bai isa ba, sai ya zo a ina? Sai ya zo a masallaci ya yi zina. Wa ya umurce sa? Boka ya umurce sa. Sihiri. Liwaɗi da ake yi, mafi yawancin masu liwaɗi, musamman in ya shahi 'yan siyasa da 'yan kasuwa, mafi yawancin liwaɗin da suke yi daga bokaye ne, bokaye ke umurta su su yi liwaɗi. Kuma sharrin abin za a nuna musu in kuna liwaɗin kuma ba zai yi tasiri ba a sihirin, sai in ya kasance an taɓa asirinku ya toru da cewa ku 'yan liwaɗi ne. Shi yasa mafi yawancin manya da suke liwaɗi sai asirinsu ya tono. A wata akwai shekarar da Bello Yabo, Allah ya ƙara masa lahiya, yayi yaƙi da wasu 'yan siyasa wanda a ƙarara ta bayyana akan cewa 'yan liwaɗi ne. Ba wai don suna shawar liwaɗin ba, a don saboda siyasar su, don saboda boka ya umarce su yi liwaɗi sannan su samu me? Sannan su samu biyan buƙatar su. Wannan shine sihiri. Dan mi? Dan saboda daga shaiɗan ne. Shi kuma mi shaiɗan yake so? Shine ya jawo ku ku ce ku shiga a cikin wuta. Shi yasa Allah maɗaukaki suke cewa ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Jazakumullahu khairan. Allah madaukakin sarki ke cewa ya ku mutane, alƙawalin Allah gaskiya ne. Me alƙawalin da Allah ya muna? Wanda ya bi sa zai sa sa aljanna, wanda ya kahurce masa zai sa ina? Zai sa sa a wuta. Sai ce kada rayuwar duniya ta shagaltar da ku, kada mai shagaltarwa daga Allah ya shagaltar da ku. Kamar ka ce waye mai rudar da mutane, waye mai shagaltar da mutane game da bin Allah? Sai ce inna shaytana lakum aduwwun, ai huwa shaytan. Shine shaytan, maki ne a gare ku, ku riƙe sa maki. Me aikin sa? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Aikin da yake shine ya samu abokan da za su shiga a cikin wuta tare. Ƴan uwa masu girma, sihiri kamar yadda muka gaya muku daga cikin sharrinsa yana jawo yaɗuwar zina, yana jawo yaɗuwar liwaɗi, wanda a yanzu yake yaɗuwa a cikin al'umma kamar wutar da ta samu karmami.
Na faɗi wannan ne domin ni ganau ne ba shi yau ba. Na ga wannan a wata huɗuba da na taɓa yi. A wasu ɗaya daga cikin hanyoyin Yamai, na ga a bisa kan hanya da dare, na dawo daga wani wa'azi, sai na ga 'yan samari tsaitsaye hakan ga da 'yan mata, su kuma su ma can gehe can gaba, irin hanyoyin nan da suke tsaya masu bonsoir mai sikin nan. Ka tsaya a yi jinga, a yi ciniki, a je da ita a yi fasikanci, a yi zina da ita. Sai na ga wasu 'yan samari su ma tsaye akan hanya da sanye da matsatsin kaya. Sai na ce, da yake a cikin taksi ne lokacin, ba ni da mota, shekarun ba an yi shekara 3 ne da suka wuce. Sai na ce ma ɗan taksi, su wa'ancan 'yan samarin to su mi suke yi? Sai ce, ba ka san da mata ana jinga da su ba, a je a yi zina da su? Ya ce to su ma samarin tsayin da suke shine 'yan daudu ne, ka zo ka yi jinga da su, ka je ka yi liwaɗi da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙasa ta musulmai ake wannan. Ya qauma sara al-liwatu al-yawma mushtahira wa dha'i'an sha'i'an min duni inkari. Dhanbun bihi hulikat min qablina umamun wal arshu yahtazzu minhu hazza ikbari. Dhanbun bihi hulikat min qablina umamun, Allahu akbar ma a'sahu lil bari. Liwaɗi na so ya zama ruwan dare kama duniya. Liwaɗin da malamai suke cewa in za a yi sa sai al'arshin Allah ya girgiza dalilin bala'i. Shine wanda idan za a yi mala'iku ruga suke yi don kada hushin Allah ya sabko suna nan. Shine wanda idan an waransa shaidannu za su rugo da gudu don saboda su ƙara me, su ƙara ma zawo ruwa don saboda a ci gaba da yi. Sharrin sihiri da ya jawo yaɗuwar liwaɗi bai taƙaita shi matsalar liwaɗi, matsalar sihiri idan ana yin sa bai taƙaita ga al'umma, ga masu yin sa ba kawai. Sharrin sa bai taƙaita ga al'umma, ga masu yin sa ba kawai, zai game al'umma gaba ɗaya matuƙar ba a shan kunne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madu min qabl. Babu al'ummar da alfasha za ta yaɗu a ciki, daga ciki liwaɗi wanda ake samu ta hanyar masihirta da zinace-zinace. Babu al'ummar da irin wannan zai yaɗuwa face dalilin wannan Allah ya sako musu da alloba da ciwace-ciwace irin wanda a da can kakanninsu babu su. Cututtuka ga sunan, in aka samu wagga a samu wagga, a wagga akwai wadda ma babu ma maganinta da abin da ya kama da haka. Dalilin me? Dalilin yaduwar alfasha ta sihiri, ta zina, ta liwaɗi da abin da ya kama da haka. Shi yasa muke sa albarka da jinjina ga gwamnan Yamai da wannan aikin da ya taso da shi na ƙoƙarin yaƙi da baɗala. Ba mu da 'yan hizba, amma Allah ya samu gwamna wanda yake mai kishin addini, yana ƙoƙarin yaƙi da baɗala. Muna fatan Allah ya ƙara masa ƙarhi da ƙwarin gwiwa na ci gaba da wannan aiki, ya kai izuwa wa'annan da wai ake cewa suna kusantar gwamnati, wanda ya kamata a ce suna daga cikin waɗanda ake horauta, wai a ce har suna da dama su je ma su ga gwamnati. Muna fatan Allah ya ba su iko da dama na kawar da su ma waɗannan, domin sharrin su bai kai ma sharrin mazinata da ƴan luwaɗi ba, domin su ke tura su. Ƴan uwa masu girma, hatsarin sihiri yasa hukuncin masihirci shine a kashe sa. Mafi yawan malamai, wasu malamai ma suna ganin ittifaqi ne akan cewa hukuncin masihirci shine a kashe sa. Wanda aka samu ya shuzuz shine al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, shine yake ganin masihirci ba za a kashe sa ba sai in ya sihirin da ya kashe. Amma sauran malaman gaba ɗaya sun tayi akan cewa masihirci an kama sa shine a hallaka sa, a kashe sa, da dalilin kuma aiki da hukunci na Umar radiyallahu anhu, wanda yake ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidun, khulafa'u ar-rashidin. Ya rubuta sako ga ɗaya daga cikin tabi'ai da ake cewa Bajala, ya ce masa aniqtulu kulla sahirin wa sahira, ku kashe dukkanin masihirci da masihirciya. Duk masihirci, duk bokan da aka gani, ya ce a hallaka sa, dan saboda sharri ne samuwarsa a cikin al'umma. Yace a wannan ranar, duk da wani lokaci ne ɗaya daga cikin ƙarnunnuka mafi inganci, ƙarnunnuka mafi tsarkaka, domin ƙarni ne na tabi'ai, ƙarni ne na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko akwai masihirta kaɗan ne. Yace a rana ɗaya sai da suka kashe masihirci guda uku, boka guda uku. Sahabbai na nan kun babu wanda ya inkari, sai zamanto ijma'i ne na sahabbai. Wal ijma'u hujjatun.
Ijma'i hujja ne, kamar yadda in Qur'ani ya ce ayi, to in sahabbai suka yi ijma'i ayi, domin ba za su ce abu ba sai tabbas sun sabo su daga wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka dalilin hatsarin su yasa hukuncin su shine a hallaka su, a kashe su, dan saboda hatsarin su a cikin al'umma. Masu sihiri, akwai mai sihiri, akwai wanda yake tahiya a yi masa. Mai sihiri shine ittifaƙan, boka shine ittifaƙan za a hallaka, amma wanda tahiya ne yake a yi masa, shi kuma a magana mafi inganci sai in ya sihiri, sai in ya sa an yi sihirin da wani zai mutuwa, a wannan lokacin shi za a hallaka sa. Kenan idan mun ce duk masu sihiri a hallaka sa, 'yan siyasa ba za su ji daɗi ba, don saboda da yawa daga cikin su 'yan menene? 'Yan sihiri. Sai a ce kenan an yi shari'a duk kashe mu za a yi, Allah ya ba ku haƙuri, ku ba za a kashe ko bokayen za a kashe, sai in ka san kayan sihirin da ka kashe wani. Wannan shine kenan. Uwa masu girma, sihiri bala'i ne, sihiri masiha ce. Yaɗuwar bokaye a cikin al'umma sharri ne, sharri mai girma. Sai dai abun tambaya shine, wai menene dalilin da ya jawo yaɗuwar sihiri? Daga cikin abubuwan da suka jawo yaɗuwar sihiri, yan uwa masu girma, shine aljahlu, shine jahilci. Akwai wanda ganin yake sihiri kamar al'ada ce, musamman a ƙauyuka. Akwai wanda busan da sihiri haramun ba ne. Zaka samu masihirci amma yana ambaton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jahilci zai kai sa ya ga malami da alluna, da ya gansa da alluna shikenan shi tsammanin sa malami ne, alhali kuma in ya zo sai ya buga ƙasa, in ya zo sai an zuba masa tarzaha, an ke zaɓe da guda wadda ya ɗauko ita ce. Dan saboda hatsarin sihiri da masihirta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man tatayyara aw tutayyara lah. Baya daga cikin mu duk wanda ya canfi ko aka masa canfi, aw takahhana aw tukuhina lah, ko kuma wanda ya bokanci ko wanda aka ma bokanci, ba sa daga cikin mu. Wanda yake bokancin da wanda ake ma bokanci, sai ce aw sahirin aw man suhira lah, ko masihirci ko kuma wanda aka yi masu sihiri. ‘Yan uwa masu girma, jahilci yana daga cikin abin da ya ja wannan. Ashe muna buƙata malumai su zage damtse ‘yan uwanmu wajen bayani akan wannan sharri na sihiri a ƙauyuyyuka da birni, musamman a ƙauyuyyuka. Dan saboda mi? Dan saboda Allah ya shaida da yawa daga cikin su ta hanyar jahilci ne suke sihiri. Da a ce sun sani, akwai wanda ba za su yi ba. Shi yasa zaka ga ɗaya daga cikin bokayen da suka huto suna bayani, sai yake cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzo, kuma mun yi imani da aljannun kakanninmu. Gado, mun yi imani da gadon kakanninmu na aljannu. Yanzu wancan da aka gayi Allah da manzo, wannan imanin ya yi amfani? Ya bai yi amfani ba, aikin banza ne. Wai hatta kama suke ai gadon su ne, kuma an ce a riƙe gado. Subhanallah, subhanallah, wai shine gadon su. Shin kowanne irin gado ake aiki da shi? An gane, a kowane irin gado ake aiki da shi? Akwai wanda ma'ayinsa ɓarawo ne, ya tashi kun bai sata. Akwai wanda ma'ayinsa mahaukaci ne, kuma ya tashi bai so ka ce mishi mahaukaci. To me yasa ba za ka ce ba ka gadi hauka daga ma'aikinka? Amma wannan sihiri da yake za ka samu ‘yan kuɗi ta hanyarsa, sai ka ce me? Sai ka ce a gado kai. Warista shirka an sadati kufrin fa bi'sal irsu shirkun yastajiddu. Ka gadi wai shirka daga kakanninka, menene amfanin gado na sihiri? Me amfanin gado na shirka? Ƴan uwa masu girma, daga cikin abin da ya jawo yaɗuwar sihiri shine du'ful imani wa tawakkul, raunin imani da tawakkali, raunin imani da tawakkali. Domin akwai wanda suke yin sihiri ba wai don su cutar da wasu ba, don saboda an musu sihirin ne suna so su walwale sihirin. To kowannan bai halatta ba, domin shi ake ce ma annushra. An tambayi manzon Allah akan shi, ke cewa annushratu min ash-shaytan. Annushra ma'ana walwale sihiri da sihiri daga shaytan ne. Dan haka ko da an jarabce ka wani ya maka sihiri, duk inda zaka nemi magani ka nema, amma kada ka yi sake ka fada a cikin sihiri don wai ka walwale wannan sihirin, domin aikin banza ne, domin ƙara ma zawo ruwa ne. Babu wanda aka ma sihiri aka walwale wannan sihirin nasa ta hanyar wannan sihirin, ba a taɓa yi ba. In an yi na wani ɗan lokaci ne, aljannun za su komo.
Hanyar walwale sihiri ita ce mahita da Allah maɗaukakin sarki ya bamu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya muna na karatun Alkur'ani da kuma azkar wanda suka shahara. ‘Yan uwa masu girma, rishin tawakkali yana daga cikin abin da ya jawo yaɗuwar sihiri. Na gaba shine hubbud duniya, son duniya. Wanda zai yi sihiri dan ya samu kuɗi dan duniya, wanda zai yi sihiri dan ya kasance ana son sa dan duniya, wanda zai yi sihiri dan ya samu matsayi kaza a siyasa dan duniya, wanda zai yi sihiri dan ya samu sa'a a kaza dan duniya. Son duniya, son zuciya. ‘Yan uwa masu girma, wannan su ne mafi girma abin da suka jawo yaɗuwar sihiri. A ƙarshe shine nisantar karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda ya riko da azkar wanda manzon Allah ya koyar da mu, sihiri ba zai taɓa samun sa ba. Ko da ya same sa, to zai zo da sauƙi. Babban kuma zikiri da zaka riƙe, babban makami da zaka riƙe musamman a wannan lokacin, shine kula da sallar asuba a cikin jam'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man salla al-fajr fil jama'a fa huwa fi dhimmatillah." Duk wanda ya salla ta asuba a cikin jam'i yana ƙarƙashin kulawar Allah madaukakin sarki, babu shaiɗanin da ya isa ya zo a kusa da shi. Akwai wani wuridi da zan baku, ku kula da shi, in Allah ya so Allah zai kare ku daga sihiri, daga masihirta da kuma shaidannun aljannu. Shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Faɗin wannan zikirin sau 100 a cikin ini, kada ka bari ini ya wuce baka maimaita wannan sau 100 ba. Wannan zan iya ce muku ni ganau ne ba jiyau ba akan wannan falalar. Ya faru da ni kuma ya faru da wani ɗaya daga cikin malumanmu. Yake ba da labari, ɗaya daga cikin malumanmu da yake da littafi na Asarimu Albattar, Abdulwahid Bali hafizahullahu ta'ala, yake ba da labari a cikin littafinsa. Yace ya zo wani miji ne yana da matarsa, suna zama lahiya lau, kawai sai ga kwana biyu matar ta sauya masa. In yana cikin gida ba ta jin daɗi, sai baƙaƙen manguna, sai tashin hankali kullum, har ma tana cewa, har ma yana cewa ta sake shi, har ma tana ce mai ya sake ta, alhali kuma tana son shi. A lokaci guda yana son ta kuma tana son shi. Yanzu sai aka zo ana neman magani. Duk wurin malaman da aka je abu ya kasa, sai aka zo a wajensa. Da ya fara rukuya sai aljanin ya fara magana. Sai aljanin ya ce masa, "Malam, kakka ma ba kanka wahala, domin an je wajen wane kaza, an je wajen malam kaza, an je wajen malam kaza, duk sun kasa, kenan kakka ma kanka wahala." Yace, "Aha, an gane da kyau ko?" Yace, "To shikenan." Yace, "Yanzu ko zaka huta." Da ikon Allah ya fara karatu yana bulale sa. A yanzu sai ya ce, "To malam, zan huta." Yace, "Zaka huta ko?" Yace, "To ta ina zaka huta?" "Ta inda kake so, amma da sharaɗin in na huta zan koma a cikinka." An gane da kyau ko? In na huta zan koma a cikinka. In irin masu ruƙuyya ‘yan bana bakwan nan ne, ina ji daga ran nan ya bar ruƙuyya ko? Sai ce, "To ba matsala, in ka isa shigo a cikina." Ya ce, "Aha, ka yarda?" Ya ce, "Eh." Sai aka yi ɗan shiru minti 2, shiru, sai aljanin ya fashe da kuka. Sai malami ce, "Lahiya, me kake jira baka zo ka shigo ba?" Ya ce, "Ai malam, yau babu shaidanin da ya isa ya shiga a cikinka." Ya ce, "Don me yasa?" Ya ce, "Don ka karanta wani zikiri, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Ya ce, "Dalilin wannan yasa ba za ni iya shiga ka ba a nan a yau." Ya ce, "To kenan zaka huta dai ko?" Ya ce, "A malam, zan huta." Wannan mutum, wannan aljanin ya huta. Aljani ne ya faɗi wannan. Kuma to ko a zamanin manzon Allah, manzon Allah ya ba da labarin aljannu suna iya su faɗi gaskiya a hadisin Abu Huraira ko, da ya kama shi yana sata, da ƙarshe ba shi laƙanin Ayatul Kursi. Manzon Allah ya ce, "Sadaqaka wa huwa kadhubun." Ya gayi gaskiya amma dai shi makareci ne. Shi ma haka wannan malam ya ga kul, ma'ana ya ga aiki da wannan hadisin. Ya gayi gaskiya amma shi makareci ne. Mu riƙe Allah, mu riƙe zikiri, mu riƙe sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu kula da addinin mu. Idan muka kula da shi, za mu tserata daga sharrin sihiri da masihirta. Kana zama da mutum baka san me yake kulla maka ba. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.